Thabitatu. Marhaban sharan nabiyil amjadi. Malam ya ce maraba da watan annabiyil amjadi, annabi wanda yake mafi girma, mafi ɗaukaka, mafi matsayi. Marhaban oyoyo maraba shaharar imamil as'adi, ya watan jagora wanda yake mafi arzurta. Sa'id to ismu tabdil shine al-as'adu, mafi arzurta a cikin bayi. Marhaban maraba shaharar karimi, ya watan mai karamci, al-arfadi wanda ya fi kowa yin gabaki, shine al-arfat daga rifidu ne, ma'ana kyauta kenan. Shahara jiddin, wanda shi wata ne na gaskiya, laisa shaharar liddadi, ba wata ba ne na wasa, ba wata ba ne na wargi, shine addadu, watan ba wata ba ne na wargi. Kalmar addadu tana da fuska uku a larabci kamar yadda suke faɗa. Ana iya cewa dadu ala wazani yadu, yana nufin shi ma wargi kenan. Ana iya kuma yin dabdinta a ce dada ala wazani kafa ko asa, zaka iya cewa dada, shi ma yana nufin Allahu, wargi ko wasa. Sannan ana iya cewa dadanun ala wazani hazanun, dadanun, saboda haka yana da fuska biyu, ko dadu ko dada ko dadanun. Kamar yadda wannan bayani za muka duba a cikin Kitabul Aini na Farahidi za mu gani juz'i na 8 shafi na 91, Garibul Hadis na Al-Qasim bin Sallam hadith juz'i na 1 shafi na 40, Tahzibul Lugha na Azhari shi ma juz'i na 14 shafi na 49, As-Sihah lil Jauhari shi ma ya kawo wannan bayani a cikin juz'i na 2 shafi na 470 da sauransu. To saboda haka malam ya ce watan Rabiul Awwal ba wata ba ne na wasa, na wargi. To saboda haka shi yasa ƴan uwa ya kamata a kula da irin abubuwa da ake yi na bukukuwa na wannan wata da ake na murna a cikin wannan wata, irin su takuta da sauransu. To ya kamata a kula kar a dinga sa wargi a ciki, kamar a dinga yin rawa wadda bata kamata ba, ko a dinga cakuduwa maza da mata da sauransu a irin wannan munasabobin. To ya kamata a kula, bai kamata ba. Shi yasa nan malam ya ce shahara jiddin laisa shaharar liddadi, watan da aka haifi manzon Allah ba watan wargi ba ne da wasa da shashanci, wata ne wanda yake na gaskiya. Shahara ahlil khairi shaharal ashiqina, watan ma'abota alkhairi, mutanen ƙwarai, shaharar ashiqina, watan da yake na ashiqai, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin masoya manzon Allah ba su da wani wata da suke takama da shi, suke murnar ya zo irin watan Rabiul Awwal, watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin sa. Marhaban lale maraba jaddal Husayn al-Adhari, ya kakan al-Husayn wanda yake al-Adhari mafi tsarki. Marhaban lale maraba jaddal shahid al-Ashhari, ya kakan ash-shahid al-Ashhari, shahidin nan wanda yake shahararre shine al-Imam al-Hasan. Shi ma Imam al-Husayn duk gaba ɗayan su shahidai ne. Marhaban lale maraba jaddal sharif al-Anwari, ya kakan maɗaukaki sharifi wanda yake al-Anwari mafi haske mafi haskaka. Innani abdun bikurmakum hari munzu na dauni amiral wa'izina. Mala ya ce innani abdun, haƙiƙa ni bawa ne, hari wanda yake ya cancanci bikurmakum, wanda ya cancanci karamcinku da kyautarku ya rasulullahi. Munzu na dauni amiral wa'izina, tun san da ya zama sun ambace ni sun mun laƙabi da sarkin masu wa'azi. To saboda haka na cancanci baiwarku ya rasulullahi, ku yi baiwa a gare ni. Ya rasulullahi ya khairal wara, ya azimal qadri, ya aqwal ura, anta lil mazlumi aunun la yura, nahwakum kaffi wa amri ma tara, fas'alir rahmana daharaz zalimina. Malam ya kammala wannan baituka da tawassuli da manzon Allah, da neman madadi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya rasulullahi, ya manzon Allah, ya khairal wara, ya mafi alkhairin talikai baki ɗaya wanda duk halitta babu kamar sa, ya azimal qadri, ya mai girman matsayi, ya aqwal ura, ya wanda yake igiya mafi kauri, igiya mafi kauri shine al'ura, aqwal ura, mafi ƙarfin igiya mafi kauri ya rasulullahi, wanda duk wanda ya riƙe shi to ya riga ya tsira. Urwatul wusqalan fisamal hakenan, wanda irin igiyar da take bata datsewa, to shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anta lil mazlumi aunu, hakika kai ya rasulullahi aunun ne lil mazlumi, kai taimako ne ga wanda aka zalunta. Wannan ya amfani da masdari ne ta kuma ya siffanta, akwai abin da ya kira alwasfu bil masdari, to shi malam ya amfani da masdari, ma'ana anta lil mazlumi mu'inun, sai ya amfani da masdari kawai. Anta lil mazlumi aunun la yura, hakika kai taimako ne lil mazlumi ga wanda aka zalunta, taimakon da la yura ba a ganin sa. A haka sai ai ta gani ai ta zaluntar mutum, amma shi kai kuma ya rasulullahi taimako ne gare shi a ɓoye ta ƙarƙashin ƙasa, ta yadda ba za a ga wannan taimakon ba, kawai sai lokacin taimakon yayi kawai sai dai a gani. Wanda suke tunanin suna zaluntar ka A zahiri suna da wanda suke taimaka musu, suna da matakan iko da sauransu. To kai ya Rasulullahi, kai kana taimako ga wanda aka zalunta, taimakon da ba a gani, la yura kenan. Anta aunul lil mazlumi la yura. To sai malam ya ce nahawa kum kafi, tafina gashi a gare ku, gashi na miƙo shi zuwa gare ku. Wa amri matara, al'amari na shine matara, abinda kake gani ya Rasulullahi. Kana ganin halin da nake ciki, halin da nake ciki bai ɓuya a gare ka ba ya Rasulullah. Ga tafina na roƙo, na ɗago a gare ku. Fas'alir Rahman, ya Rasulullahi, ka roƙi Allah ar-Rahmanu, tunda kai ne ka fi saninsa, kai ne wasilarsa, kai ne ƙofarsa. To ka roƙi Allah ar-Rahmanu da harar zalimina, ya tarwatsa, ya ruguza azzalimai waɗanda suka zalunce mu, in ji malam. Saboda haka sai mu ce amin. Allah ya tarwatsa waɗannan azzalimai da suka zalunci Maulana Mamel Wa'izina, kuma ya gaggauta ƙwato mana shi daga hannunsu. Zalika tawwabu antum babu, ya Rasulullahi, wannan at-tawwabun Allah kenan mai yawan karɓar tuba, antum babu, ku ne ya Rasulullahi, ku ne ƙofar Allah. Fa anta babullahi kullum ra'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Kai ne ƙofar Allah, duk wanda ya je wa Allah ta wata ƙofar ba kai ba zai shiga ba. Saboda haka wabtagu ilaihi wasila, manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Antum babuhu, ku ne ƙofar Allah. Zalikal qahharu, wannan Allah din alqahharu wanda yake mai rinjaye, fikum amruhu, to al'amarinsa fikum yana tattare da ku, ku ne al'amarin Allah. Zalikal marma ta'ala sha'anuhu, wannan wanda yake abin nema din, wanda sha'aninsa ya ɗaukaka Allah kenan, antumu silmu wa antum harbuhu, ku ne zaman lafiyarsa, ku ne yaƙinsa. Ma'ana in kaga an zauna lafiya da Allah, to an zauna lafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Silmunsa ku ne, harbinsa ma ku ne. Kamar yadda can malam shi a waƙar da yake albaita yake cewa fasal muku musulmi ko wa harbukum harbu, wanda ya zauna lafiya da ku to zai zauna lafiya da ni, wanda ya fito na fito da ku to ni ma zan zama na fito na fito da shi. Ma'ana abokin yaƙin ku wanda yake yaƙar ku abokin yaƙata ne, wanda yake zaman lafiya da ku ni ma abokin zaman lafiya da ni ne. To shine nan malam yake cewa ya Rasulullahi, ku ne as-silmu lahu, shi Allah kenan, ku ne zaman lafiyar Allah. Wanda ya zauna lafiya da manzon Allah, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. In ka bi manzon Allah to Allah ka bi. In kana so ka zauna lafiya to ka zauna lafiya da Allah, ka haɗu da Allah lafiya, to ka zauna lafiya da manzon Allah, ka rabu da manzon Allah lafiya. Wa antum harbu, kuma ku ne yaƙin sa. Duk wanda yake fito na fito da manzon Allah to da Allah yake. Man yuzir rasula to faqad azallaha. Duk wanda yake cutar da manzon Allah to Allah ya cutar. Wanda ya cutar da Allah kuma to ya saurari da muƙassa. To sai malam ya ce harriru asral baraya ajma'ina. Ya Allah, ku fanso, shine harriru, ku fanso, ku yantar da asral baraya, ribatattun talikai gaba ɗayansu a ko ina suke, waɗanda aka ribace aka yi kidnapping ɗinsu. To ya Allah ka kwato su, ya Allah ku kwato su, ya zama kun ba su yanci, sun fito, sun kwato daga inda ya zama an ribace su. Kamar yana nuni zuwa ga halin da ake ciki a wannan lokaci na wannan zalunci da aka yi na riƙe shi bisa zalunci. To shine malai yake cewa ya Allah harriru asral baraya ajma'ina. To wannan ya jama'a shine ƙarshen waɗannan baituka na Maulana Aminu Wa'izina wanda ya yi su domin maraba da watan Maulidi na Rabiul Awwal wanda muke cikin sa, wanda a yau mun kawo ƙarshen wannan fassara. Muna fatan wannan bayan Allah da malam ya yabe su, ya tawassuli da su a cikin waɗannan ƙasa, wannan ƙasida, a cikin waɗannan baituka, to muna kamun kafa da su. Allah, Allah ka taimaka mana, ka dafa mana. Allah, wannan tafiya ta mu Allah ka ci gaba da ɗaukaka ta. Allah, maulan namu Amir Wa'izina, Allah ka gaggauta fito mana da shi saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ahlul kisa'i baki ɗaya. Insha Allah nan za mu dakata, sai Allah ya mana haɗuwa ta gaba insha Allah. Wanda suka yi ƙoƙari wajen haɗa wannan shiri Allah ya saka musu da alkhairi, su Malam Ibrahim Jaful Fara da Malam Sharif Zairu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya bukatu da dukkan sauran yan uwa da muke tare da su. Abokina Malam Muhayi wanda muna tare da shi, da ɗan uwana ƙanina Khalifa kenan, Khalifa Aminu Dauda, da sauran yan uwa baki ɗaya da masu sauraron mu da masu bibiya, kowa muna masa fatan alkhairi. Allah ya ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sa manzon Allah ya cece mu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Salam.